بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 7 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, shekara ta 1440 Hijiriya, wanda shine ya dace da 17 ga watan tara, shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 13 a cikin tafsirin Suratul Kahfi, wanda yau da taimakon Allah Maɗaukakin Sarki za mu tashi a aya ta 89 da Allah yake magana akan wato wannan bawan Allah Zulƙarnaini ko? Muna cikin bayani ne akan kissarsa. Wancan satin mun yi bayani cewa yana cikin mutanen da Allah ya yi musu baiwa, ya je ƙarshen duniya ta yamma, ya je ƙarshen duniya ta gabar. In baka gane ba, ya je mahudar rana, ya je maɓullar rana, mafaɗar rana. To yau za mu tashi ne inda ya je, wato inda rana ta faɗi. Da mun karanta inda wato zuwansa inda rana ta take fitowa, yau kuma za mu karanta inda wato rana take faɗuwa. Mai Allah ya ce malam?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari dangane da wannan bawan Allah Zulƙarnain, ya ce hatta idza balagha, har sai da ya kai, yayi tafiya, yayi tafiya, tunda daman Allah ya ce inna makanna lahu fil ardi wa atinahu min kulli shay'in sababan. Mun bashi, mun kafa shi a bayan ƙasa, makanna lahu fil ard, sannan mun bashi dukkan wata hanya da zai samu sauƙi a cikin rayuwarsa. Hatta idza balaga maghrib ash-shamsi, ko da yake wannan na farko matla ash-shams ne, mafitar rana inda take fitowa kenan. Wajadaha tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Ya samu wannan wato rana tana fitowa ne a wajen wasu mutane wanda ba mu sanya wani shamaki ba tsakaninsu da wannan rana. Ma'ana ga su ga ranar, su kuma nan Allah ya ajiye su tabaraka wa ta'ala. Ya ga ikon Allah, ya ga ga wata halitta daban bayan ya yi nisa ya bar duniya, ma'ana ya bar duniyar mutane ya je duniyar rana. Sai gashi ya ga waɗannan bayan Allah a wannan wuri. Ya samu waɗannan mutane lam naj'al lahum min duniha sitra kadhalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra. Allah ce kamar haka ne, wato mun kewaye shi da labari, mana mun ba shi labarin abin da yake faruwa. Ya ci gaba da tafiya, bai tsaya ba har sai da ya je mafaɗar rana.
Hatta idza balaga maghrib shamsi, ma'ana sai da ya je ƙarshen ƙasa. Hatta idza wasala muntaha al-ardi al-ma'mura fi zamanihi kenan, sai da ya je ƙarshen inda mutane suke rayuwa a bayan ƙasa a lokacinsa ta yamma. Wajadaha taghrubu fi ainin hami'a, sai ya samu wannan rana ko ya ga wannan rana. Kalmar wajadaha a nan ra'aha, sai Allah ya nuna masa rana lokacin da take faɗuwa, ka annaha taghrubu fi ainin muzlima, tana fadawa ne wato a wani ido na ruwa mai duhu, ko kuma ido na ruwa wanda ke cike da taɓo. Hami'a ana iya fassara shi da at-tinatu as-sauda, taɓo, baƙin taɓo. Zatu ham'atin, in an ce alham'a ana nufin taɓo musamman baƙi, ma'ana sai ga kamar baƙi kirin ga ta nan tana faɗawa cikin wannan taɓo ɗin ne, kamar abin da ya gani kenan. Ba wai ana so a nuna mana haƙiƙanin yadda rana inda take faɗawa ɗin kenan ba, amma dai abin da shi Allah ya nuna masa kenan. Daman wannan shine abin da yake sananne, duk wanda ya hango ruwa a nesa zai ga ruwan nan kamar yana, ko in ya hango wani ruwa a wuri kai ba wurin ruwa ba a nesa, sai ga kamar wurin da ruwa, yana iya faruwa haka. Sannan duk wanda yake bayan ƙasa ba a kan ruwa ba, shi ma kuma zai iya hangowa can haka, sai ya ga ranar nan tana can ƙarshe inda take fitowa, kamar wani wuri ne da yake ɗauke da ruwa kuma mai taɓo baƙi. A kira'ar Hamza da Kisa'i da Ibnu Amir, wajadaha taghrubu fi ainin hamiya, sai ya tarar da ranar tana fadawa ne a cikin wani ruwa mai zafi, kamar rana tana faɗuwa ne cikin wani zazzafan ruwa kenan, saboda zafin ruwan in afwan, saboda zafin rana idan ta fada sai ruwan ya zamanto mai zafi. A wata ƙira'a kenan. Wa wajada indaha qauma, kuma nan ma sai ya tarar da wasu mutane a wajen wannan ido na bakin ruwan da rana take fadawa cikinsa. Kenan dai nan Zulƙarnaini ya nuna mana, ya gaya mana, ko Allah ya ba mu labari cewa rana a inda Zulƙarnaini ya gani tana fadawa ne cikin ruwa, kuma ya ga wasu mutane. To waɗannan mutane su waye ne su kuma? Mutanen Annabi Musa ne ko Annabi Muhammadu ko Annabi Isa ne? Sai aka ce mutane ne na Ahlul Fatra. In an ce mutanen Ahlul Fatra, su ne waɗanda ba su da wani annabi. Haka suka yi ta rayuwa, ba su labarin wani annabi da ya zo musu, su ba san waye ma annabi ba. Ya gansu sai ya kama yi musu wa'azi, yana ganin su sai fara musu da'awa. Zulƙarnain kenan. Dama ya fita jihadi ne, ba wai dan ya ga ranar ta faɗi ba, a'a, nema yake ya samu su waye zai karanta da su Allah. Malam, kaji masu aikin Allah, masu tattakawa su yi tafiya mai nisa don su je su yi da'awa. Ko kuma yanzu nan an samu damar, bai je ko ina ba, Allah ya bashi ilimi amma ya ɓoye ilimin, baya karantar da kowa. Yau ga wannan bawan Allah ya tafi sai da ya je ƙarshen duniya, ya tarar da wasu mutanen da ba mutanensa ba ne, amma kawai abin da ya fara yi musu da'awa. Dan daman gatan mutane shine su ba Allah. Zulƙarnaini ya tai musu da'awa, daga cikinsu akwai wanda suka amsa masa, daga cikinsu akwai wanda suka ƙi su amsa masa, suka kafirce. To shine Allah ce qulna ya Zulƙarnaini imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar ilhama ko kuma ta hanyar harshen wani mala'ika yake ce da shi, ya kai Zulƙarnaini, ko dai ka yi waɗannan mutane azaba a matsayinsu na kafirai ko kuma fasikai da suka ƙi su bi ka, azaba shine ka kakkashe su, wannan mutanen da ka tarar da su a inda rana take faɗuwa, Da kai musu wa'azi, wanda suka kafirce ma suka ƙi su bi ka, to kai musu azaba. Azabar shine bil qatli, ko kuma an tattakhidha fihim husna, ka riƙi wani al'amari kyakkyawa a tattare da su, mana al'amari mai kyau, ka yi maslaha, ka yi siyasa ta zamantakewa, kada ka kashe su, ka kyautata musu. To shine Allah ya ba da labari da kansa bayan ya ba shi zaɓi ɗin. Qala amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbi fa yu'adhibuhu azaban nukra. Wanda yi zalunci ya ce to da sannu wanda ya kafirci kenan, da sannu za mu yi masa azaba, in ji Allah. Za mu yi masa azaba irin azaban da muke wa kafirai. Amma man zalama nafsahu bil israri ala al kufri wal fusuqi wal isyan fa sawfa nu'adhibuhu. Za sannu za mu yi masa azaba, azaban nukura, azaba mai firgitarwa, azaban nukura, azaba munkara, azaba ta jahannama, ita ce azaban nukura. Wa amma man amana wa amila salihan, amma wanda ya imani ya aiki na ƙwarai a cikin wannan duniya, to falahu jaza'anil husna, yana da sakayya, lada, kyakkyawan lada. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra, kuma da sannu za mu sa ya rayu rayuwa cikin sauƙi, babu su'uba, babu mashakka. Ma'ana za mu sa ya rayu cikin sauƙi, ba ainihin wato cikin wahala ba. Thumma atba'a sababa hatta balagha matli ash-shamsi wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra kadhalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra. Thumma atba'a sababa hatta idha balagha bayna as-saddayn. Na'am, hatta idha balagha bayna as-saddayn.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا.
Ka san daman can Allah ya faɗa cewa kadhalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra. Wannan bayani ne li shumuli ilmi Allah. Mun ba da labari sannan kuma mun san meye dangane da abin da yake aikatawa gabaki ɗaya. Ahatna bima ladayhi, mun kewaye duk abin da ya sani ko duk abin da yake tattare da shi, muna da labari. Shi muna ba shi labarin me zai faru, kuma muna taimakonsa, muna agaza masa, sannan mun san me yake aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ci gaba da tafiya kuma du thumma atba'a sababan, mana ba'da an balaga maghrib ash-shamsi wa mashriqaha, bayan ya isa mafaɗar rana da mahudar rana ya je, sannan kuma ya ci gaba da tafiya ta uku a tsakanin mafaɗar rana da mahudar rana ɗin. Hatta idza balaga baina saddaini, har sai da ya je tsakanin wasu duwatsu guda biyu. Yanzu gashi ya baro mafaɗar rana ɗin, yanzu kuma ya zo tsakanin saddain, baina saddaini bainal jabalaini. Hatta idza balaga baina saddaini, yani hatta idza balaga bainal jabalaini. Gashi nan ya zo tsakanin wasu wato duwatsu guda biyu. An ce da dutse sad ne, aljabal aka ce da shi sad saboda ya toshe wato wata kafa. Duk inda dutse yake aka kafa shi, kamar ya tsare wani wuri ne ko ya toshe wani wuri. To wannan duwatsun guda biyu waɗanne duwatsu ne? Malamai suka yi ta ƙoƙarin bayani, suka ce akwai wani dutse a can ƙasar Armenia da Azerbaijan. Dutsen da yake tsakanin Armenia da Azerbaijan, wannan shine baina saddain. Akwai dutse a nan, akwai dutse a nan. Wasu kuma suka ce can Ƙarshen ƙasar Turkawa, a can duwatsun suke, su ne saddaini jabalain. To Allah dai ya ce ya je tsakanin wasu duwatsu guda biyu. To nan ma da ya je waje da min dunihima qauma, sai ya je tarar da wasu mutane. Qauman a nan ana nufin wata al'umma, wata jama'a masu harshe na daban, masu yare na daban. Shi yasa ya ce la yakaduna yafqahuna qawla. Ba za ka iya gane zancensu ba, su ma ba za su iya gane zancenka ba. Shi Zulkarnaini baya gane me suke faɗa, su ma ba sa gane me yake faɗa. La yakadu haula alqawm yafqahuna aw yaqra'una ma yaquluhu an-nasu lahum. Inda mutane za su suna musu magana ba sa ganewa, saboda tsabar su ba su rayu a cikin mutanen wannan zamani ba da wannan lokaci, ba su da basirar gane zance, ba su ma san mutane ba, su kawai a nan wannan tsakanin duwatsu suke ta rayuwa. Kaga wannan yake nuna ma Allah yana da halittu da yawa. Wallahi za ka zo ka yi tafiya, iya tafiya cikin jeji, gaba daji baya daji, kana ganin kamar ba kowa, sai ka je ka tarar da wata al'umma, ita kuma a nan suke rayuwa. Ba ruwansu da wutan nefa, ba ruwansu da ruwan reka, ba ruwansu da kasuwarku, ba ruwansu da kamfanin tabarma, ba ruwansu da kamfanin shinkafa, ba ruwansu da kamfanin fiya wata, ba ruwansu. Wallahi a haka suke ci, suke sha, suke rayuwa. Wannan yake nuna ma ko babu waɗannan abubuwan za ka rayu. Mu yanzu nan da zarar an ɗauke mana wuta, wayyo ba wuta, an ɗauke wuta, wallahi wuta zafi ba wuta. Akwai waɗanda a daji suke rayuwa, ruwa zuwa suke su tari na kogi su sha, dabbobi suke kiwatawa, su ci noma, su ci ganye. Ba ruwansu da kafi zabuwa, ba ruwansu da reko, ba ruwansu da magi, ba ruwansu da onga. Matan zamani yanzu wai ba za a yi abinci ba sai da onga. Oh, ai abincin Alhaji ba zai ce ba onga, ba kori, ba kaza, kayan ƙarya, kayan munafurce munafurce na miya, na kayan wahal da masu gida kawai. Wallahi tallahi ni din ina tunawa muna yara, wallahi ban san wani onga ko wani kori ba. Haka ake ɗirka mana tuwon nan mu ɗebe shi bil haƙƙi da gaskiya, kuma lafiyar mu ƙalau wallahi. Amma yanzu duk an ta jone jone a miya, a zo a ce wai wai kaza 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 kaza. Kuma har yanzu ma inda zaka je ƙauyuka ba san da waɗannan abubuwan ba. Amma matan birni, in ka ga mutum ya galabaita a birni, to waɗannan abubuwan su suka galabaita da shi wallahi. Da shegen kashe kuɗi akan famfas gidan kashi. 'Ya'yan ƙauye ina ruwansu da wani famfas? Amma yanzu mace ba inda za ko unguwa ba je, wallahi ba famfas ba je ba. Sai a ƙi zuwa makaranta saboda ba famfas. Amma mu nan ka ga mu nan galiban, ni dai iri na dai da su Alaramma, mu dai ba da famfas aka goya mu ba. Na san akwai 'yan famfas a nan gaba na tabbas. To haka suka yi ta rayuwa. Zulƙarnaini ya gama tafiyarsa, sai je tarar da waɗannan mutane bainar jabalain la yakaduna yafqahuna qawla. Amma suna ganin sa sun san mai mulki ne, suna ganin sa sun san mai sarauta ne. Qalu ya zal qarnaini, ka karanta? Suka ce ya kai Zulƙarnaini, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi. Lalle Ya'juju da Majuju wata halitta ce, ya'juj da ma'juj wata halitta ce mai barna a bayan ƙasa, masu ta'addi da barna a bayan ƙasa. Fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda? Shin ko za mu baka wani tamani na kuɗi, wani wato haraji, wata dukiya da za ka sanya shamaki tsakaninmu da wannan al'umma ta Yajuju da Majuju? Ko za mu baka kuɗi ka yi mana aiki, ka kafa mana wata katanga da za ta shiga shamaki tsakaninmu da wannan ainihin wato halitta Yajuj da Majuj?
To a nan gurin malamai suka ce wannan Ya'juj da Ma'juj sunan naki ne, ba sunan Larabci ba ne. Sunan naki ne guda biyu, wato ajamai. In an ce ajami, abinda ba Larabci ba. An ciro shi ne daga al'auja, cakudar abu ko ƙuntatar abu ko tsananin zafi ko kuma tsananin gudu, al'awaj. Su waye waɗannan? An yi saɓani dangane da asalin wannan halitta, amma sun ce 'ya'yan Yafis ne, ɗan gidan Nuhu. Akwai cikin 'ya'yan Nuh akwai Yafis. To daga wannan zuri'ar ce aka samu Ya'juj. Turkawa suna cikinsu. Wasu suka ce Ya'juj ɗin daga Turki ne, Ma'juj ɗin kuma daga Dailam. Turk da Dailam, Ya'juj wa Ma'juj. Ya'juj ɗin daban, Ma'juj daban. Shine waɗannan mutane da Allah ya ba mu labari suke gaya Zulƙarnaini yayin da suka lura yana da ƙarfi, yana da salaha, suka ga za su iya neman taimako da shi. Sai suka gaya masa wannan bala'i da suke fuskanta na Yajuj da Majuj. Ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Zainab binti Jahsh, Allah ya yarda da ita, ta ce manzon Allah wata ran ya tashi daga baccinsa, wa huwa muhmarrun wajhuhu, fuskarsa ta yi jajawur. Daga bacci ya tashi yana la ilaha illallah, wailun lil arab min sharrin qad iqtarab. Wailun, azaba ta tabbata ga Larabawa, ga wani sharri nan da ya kusanto su. Yau na gani Allah ya nuna mun ya buɗe ƙofar Ya'juj da Ma'juj. Futiha al-yawm min radmi Ya'juj wa Ma'juj mithlu hadhihi. Annabi yayi nade tsakanin yatsansa guda biyu haka. Shine Zainab take cewa matarsa kenan, ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun? Yanzu ya annabi, wannan Yajuj da Majuj da suka bayyana za a iya halakar da mu alhali akwai salihan bayi a cikin mu? Allah zai iya zuwa ya sa mana halaka alhali da bayi na kirki a cikin mu? Manzon Allah ya ce tabbas, na'am, idza kasura al-khabas, na'am, za a iya halakar da ku idan barna ta yi yawa, ko da da mutanen kirki a cikin ku. Idan ta'adi yayi yawa, fasadi yayi yawa, saɓon Allah ya yawaita, to za a iya halakar da mutane ko da da mutanen kirkin a cikinsu, sai a haɗa halakar gaba ɗaya. Wannan sunnar Ubangiji ne. To shine aka ce idan kun ga wasu suna barna a cikin ku, ku kama hannunsu ku ce su daina. Idan ka ga maƙocinka yana bid'a, ka yi ƙoƙari ka warkar da shi ya gane sunna. Idan ka ga yana shirka, yi ƙoƙari ka nuna masa tauhidi. Idan ana kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe da fasadi da ta'adi a unguwarku, ku yi ƙoƙari ku haɗa kai ku sa a daina yi. Dan Allah yana iya saukar da azaba ta dalilin maɓarnatan cikin ku har na kirkin ma ya shafe su. Idza jaa al-bala'u ya ummu salihu wat talihu. Idan bala'i ya zo yana gamawa ne da na kirki da na banza gabaki ɗaya. Allah ka kiyaye. Yanzu a nan gurin kun ga waɗannan mutanen da Zulƙarnaini ya gansu, ai bala'i suka hango zai shigo musu garinsu, suka haɗa kai suka nemi taimakon Zulƙarnaini ya musu wata katanga ta ƙarfe da zai hana wannan muguwar halitta Yajuju da Majuju su zo musu. Malam, tun wancan lokacin ake neman tsari da Yajuju da Majuju, to ina ga wannan lokacin yanzu da muke ciki. Kun san yana daga cikin alamomin tashin kiyama ai bayyanansu. Fa hal naj'alu laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda? Al-kharju a larabci dukkan dukiyar da mutum zai iya cirewa ya ba wa waninsa shine ake ce da shi al-kharj. Duk kuɗi dukiyar da zaka cire ka ba wani shine ake ce da shi al-kharj.
Shi yasa ya zo a kira'ar Hamza da Kisa'i, fa hal naj'alu laka kharajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Shine Bahaushe yake cewa haraji, kharajan, alkharju, wato wata dukiya da mutum zai ɗauka ya ba wani. Da alkharju da alkharaju duk ma'anarsu ɗaya, shine aljizyatu, wata dukiya da wani zai ɗauka ya bayar, ko kuma arziki da za a ɗauka a bayar dan ƙasa. Mu baka wani miƙidari na dukiya a matsayin ladanka dan ka sa mana shamaki da wannan muguwar barna da za ta tunkare mu, su ne Yajuju da Majuj. Ashe ya kamata idan kun ga barna za ta fuskance ku, ku yi ƙoƙari ku shiga shamaki, ku sa shamaki tsakaninku da ita. Akwai abubuwa da za ka ji su a gefe da ana yin su, idan ba a ɗauki precautions ba, aka ɗauki measures ba, aka ɗauki matakai ba, to sai abin ya zo ya riska da mutane. Yanzu matsalar garkuwa da mutanen nan, kidnapping da ake yi yanzu, da muna ji a wani wuri ne ake yi, da ba a Najeriya ake ba, a wasu ƙasashen ake, amma ya tsallako ya zo ana yi a kudu. Muna ta mamaki, a wai yanzu a kama mutum a ce wai sai an ba da kuɗi in ba aka maka. Sai gashi yanzu ana yi a cikin gidajenmu da unguwanninmu. Barna ce. Wasu suka yi hayarta, suka ɗebo ta, suka tara matasa suka koya musu. Kar ka ɗauka aljanu ne suke sace mutanen nan. Ba wai aljanu ba ne suke sace mutanen nan, wallahi mutane ne ƴan uwanka. To amma abun mamaki, gashi nan abun yana faruwa yau da gobe, ba shi kaɗai ba. Da muna da al'adunmu, in za mu yi aure, za mu yi biki, ba a kiɗa, ba a waƙa, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza da. Amma yanzu an zo an ɗauko mana wata al'ada, an kawo mana ta fati, ta picnic, ta wane ne, ta menene, ta kaɗe-kaɗe, ta kama gidan menene a unguwa, aje a kama gida a haɗa maza da mata a kwana ana kiɗa. Da wallahi duk ba mu san da wannan abun ba. Da mata ne suke raka amarya ana guda, a ƙafa ake tafiya a kai su. Amma yanzu al'amura sun canja, an shigo mana da baƙin abubuwa ta aji. Da a sanin mu arna ne idan aka yi musu mutuwa suke biki, suke cin abinci, suke kaza. Yanzu har musulmi ma ana yi, wallahi musulmi. Abun baƙin ciki in gaya maka, a yi ciye-ciye, a yi shaye-shaye, a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye. Ka duba an yi fa mutuwa, amma wai a yi kiɗa, a yi rawa, a yi waƙa. Da wasu ƙabilu ne suke, amma yau mu a cikin musulmi an ɗauka ana yi. A hankali a hankali al'amura sun canja. To sun tallata masa aikin kuɗi kenan ko? Shine sai yake cewa qala ma makanni fihi rabbi khairun fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahu rajma. Ka karanta?
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Yajuj wannan yake gaya wannan mutane nasa shi Zulƙarnaini, wannan matsala ta Yajuj da Majuj kuka ce za ku bani kuɗi in taimaka muku, a'a, ma makanni fihi rabbi khairun, abin da Ubangiji na ya bani ya kafa ni da shi ya fi mun alheri, ya fi mun kuɗin da za ku bani, ya fi mun duk abin da za ku yi mini. Zulƙarnaini yake ga waɗannan mutane, mana inna ma basata Allahu ta'ala alaihi min ar-rizqi wal mali wal quwwa, abin da Allah ya bashi na arziki da dukiya da ƙarfi shi yafi alheri sama da wannan harajin da dukiyar da za su ɗauka su bashi don ya yi musu wannan katanga da za ta shiga tsakaninsu da Ya'juj da Ma'juj. Kawai cewa yayi, ku je ku tara dukiyarku ko a tsakaninku, ku dai ku tsaya ku taimaka min, fa'i ku yi amfani Da ƙarfinku da kayan gininku, ku taimaka min bi kulli ma ataqawwa bihi alal maqsud, da duk abin da zai taimake ni in samu biyan buƙatar abin da ake nufi, shine bina'u saddi, in gina muku wata katanga, likai aj'ala bainakum wa bainahu radma, dan in sanya tsakaninku da tsakanin Ya'juj da Ma'juj in sa muku wani shamaki, shine radman. Radman a larabci ana nufin hajizan, mani'an, hasinan, jidaran, matinan, shine radma. In sanya muku wani shamaki mai ƙarfi, yahulu bainakum wa bainahum, wanda zai shiga tsakaninku da Ya'juj da Ma'juj. Ka duba tun wancan lokacin ina gaya muku, tsakanin wasu duwatsu ne fa suna jin tsoron wannan halitta ta Ya'juj da Ma'juj. In Allah ya so, in ban manta ba, in sati mai zuwa ya zo, za mu ɗan karanta kissar suwaye Ya'juj da Ma'juj insha Allah, in ban manta ba. To zan sanya muku radman. In an ce ar-radmu a larabci, kamar yadda na yi bayani, duk abin da za a sanya shi ya zama shamaki, katanga mai ƙarfi, الشيء الذي يوضع بعضه فوق بعض حتى يتصل ويتلاصق, abin da zai haɗu ya kame shine ake ce da shi radm. Akan ce saubun mardum saboda an ɗora wani kan wani an saƙa shi. Abdullahi ibn Abbas ya ce radman shine wato hijabi mai ƙarfi. Fa'inuni bi quwwatin, ga abin da nake so ku bani, atuni zubar alhadid. Ka karanta.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Shikenan, Zulkarnain ya ce da su atuni zubar alhadid, kawai abin da nake so ku taimaka mun da yanki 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 na ainihin wato ƙarfe, ma'ana ku bani ƙarafuna, shine zubar alhadid, ma'ana alqita. In an ce az-zubar kamar alqita'atu alkabiratu min alhadidi, ku bani duk ƙarafuna, za a yi aiki da ƙarfe, za a yi walda kenan. Wannan shine asalin walda, shine asalin haɗa ƙarfe da ƙarfe. Kalmar zubar ana nufin al-ijtima, abin da ya haɗu wuri guda. Zubar alhadidi, ku bani yanki yanki, taro tari na ƙarfe. Shi yasa bayan zaki, kan wuyan zaki, bayan wuyan zaki ba akwai tarin gashi ba? To shine ake ce da shi zubaratul asad, ma'ana tarin gashi da yake mai bayan zaki kenan, saboda gashin da ya haɗu akan kafaɗarsa. A larabci akan ce zabartul kitab. Zabartul kitab daidai yake da jama'atul kitab, ma'ana na haɗa littafi, shine zabartul kitab. Katabtuhu wa jama'atu hurufahu, na rubuta shi na haɗa harufansa. Ku kawo mun ƙarafuna. Suka je suka kawo irin abin da yake so. Hatta idza sawa baina sadafaini, har sai da tarin ƙarafunan nan ya kai wato tsakanin duwatsun nan guda biyu. Baina sadafaini daidai yake da bainal jabalaini.
Janibayil jabalaini, aka tara wannan ƙarafuna a gefen waɗannan duwatsu wanda a tsakaninsu ne wannan Yajuju da Majuju wato za su fito. An ce sadaf ne saboda ɗaya yana kallon ɗaya. Ana kawo su, ƙalan fuhu, ya ce to ku hura musa wuta. Ƙarfe ne amma ku danna mai wuta. Ka san idan ƙarfe ya sha wuta ya sha wuta, narkewa yake. Yanzu rodi da kaga ana yi, ai ƙarafuna ne, scrap na ƙarafuna, ƙarfen mota, ƙarfen menene, su ake haɗawa a danna musu wuta. Wutan nan dai da kake gani, idan kaga ƙarfe a cikin wuta bai narke ba, bai sha wuta ba ne. In aka bunka wa ƙarfe wuta ya sha wuta ya sha wuta, to sai ga yana ɗigewa. Misali, gawayin nan da kake gani, ka sa masa wuta ya kama, ka ɗauki ƙarfe ko fartanya ko gatarin gidanku, ka shimfiɗa wannan ƙarfen akan gawayin nan, ka rinƙa hura wutan nan, za ka ga yana ja, yana ja, yana ja, yana ja. Daga jan nan har za ga ya fara yin fari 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 fari, yellow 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 yellow. Daga nan akar makallawo in ya sha wutar zai fara narkewa. Shi yasa maƙeri yana iya sarrafa ƙarfe ne bayan ya bashi wuta. Idan ya bashi wuta ya yi laushi, inda da hannunka za ka iya kamawa wannan ƙarfe gatari, idan ya yi ja ya yi ja ɗin nan, za ka iya lanƙwasa shi ba da hannu. Shi yasa idan ka riƙe shi da filaya ko ka riƙe wani abu, kawai sai ka ga naɗe shi. Amma fa ƙarfe ne. Me yasa ya laushi? Wuta. Ya ilahi, ya ilahi. To yanzu dan Allah sai wannan wutar ta gagara cin jikin ɗan adam? Wutar da ta ƙona ƙarfe sai ta gagara cin jikin ɗan adam? To wannan wutar fa ba ita ce wutar da za a yi mutane azaba ba. Sai da aka wanke wutar lahira sau nawa? 70. Ana sa ta a kogi a wanke ta, a kashe ta, a sa ta a kogi a wanke ta, kashe ta, a sa ta a kogi a wanke ta. Wutar lahira sau 70 ta mutu ne. Shine aka kawo mana wannan ta duniya ta addabe mu. Wannan ƙarfen da ka gan shi a gabana da wuta aka sarrafa shi, wuta ce ta sa yayi haka. Yanzu kana sa shi a wuta, da ya ɗauki 'yan mintuna wallahi zai yi fari, zai rinƙa ɗigewa dan bala'i. Amma nan labarin ka je gidan rodi ka ce su baka dama ka ɗan yi kallo inda ake yanda ake yin rodi, ka sha mamaki. To ina so ku gane asalin ƙona ƙarfe kenan a wannan kissa. Yace atuni zubaral hadid. Me zubaral hadid? Tari na ƙarafa aka tara masa, hatta idan sawa baina sadafaini, sai dutse da wannan ƙarafunan suka yi tudu tsakanin duwatsun nan guda biyu. Qalan fuku, ya ce ku fura musu wuta. Hatta idza ja'alahu naran, ka gani, har sai da ya mai da wannan ƙarafa suka zama wuta. Yani hatta idza sarat qita'ul hadid al-kabira kan nari fi ihmirariha, har sai da waɗannan yanki-yanki na ƙarafuna da mutanen nan suka tara masa, da aka yi ta ba su wuta, su da kansu sai da suka zamanto kamar wuta. Shikenan sai ce to qala atuni ufrigh alaihi qitara, to ku bani wannan ƙarafunan da suka yi narke suka sha wuta, ni kuma yanzu zan zuba musu tagulla, zan zuba musu harsashi. Idan baka gane ba, yayin da mai walda yake yin walda, ba yana da wutar walda ba da take hannun shi? Ba wannan wutar yake haskawa a jikin ƙarfe ba? Idan yayi ta sukan wannan ƙarfen da wannan wutar, sai ka ga ƙarfen nan yayi ja, sai kuma ya ɗauko wani ƙarfen yana haɗawa da shi, yana ƙona wancan, yana ƙona wannan, yana ƙona wancan, yana ƙona wannan, yana ɗagewa, da ya watsa masa ruwa sai ya baƙi, sai ya zama ya haɗe. To walda kenan, shine Zulƙarnaini ya fara yi.
Ku bani ufriga alaihi qitara. Kalman qitran ina ana nufin nuhas, tagulla ko kuma harsashi, narkakken harsashi. Narkar da ƙarfen yayi gaba ɗaya musu katangar ƙarfe. Idan an tambaye ka wa ya taɓa yin katangar ƙarfe a duniya, Zulƙarnaini ne. Suka kawo masa kaɗan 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 kaɗan, suna zuba masa yana kafawa, suna zuba masa yana kafawa, yana zubawa yana kafawa. Ana ta hura wuta a can ana kawowa. Wallahi malam, har sai da ya yi wata katanga mai ƙarfi mai tsawo, tana bushewa kawai sai ta zama katangar ƙarfe. Ya musu abin da suke so, daman cewa suka yi mai fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, muna so kai mana shamaki. To ya musu shamakin, ya musu bana lahum sadd, ya gina musu wannan katanga cikin sauƙi. Kar ku manta ƴan uwana, Allah ya faɗa ɗazu, wa atainahu min kulli shay'in sababa. Babu abin da Allah bai ba Zulƙarnaini ba, abin da zai sa a gaba bai yi shi ba. Komai zai iya yin sa, Allah ya sauƙaƙe masa, Allah ya yassare masa. To ya gina musu. Su suna ganin cewa insha Allah sun samu shamaki tsakaninsu da wannan muguwar halitta wacce take ita ce Ya'juj da Ma'juj, wanda suke yufsiduna fil ardi wala yuslihun, masu barna a bayan ƙasa ba sa gyara. To amma abun mamaki malam, yana gama gina katangar sai ga Ya'juj da Ma'jujin sun taho, sun zo gindin katangar. Allah ya sa ya gama gina ta, su kuma sun iso. Kawai sai suke ta kama katangar nan suna so su hauro ta. To mai tsawo ce yayi ta, kuma tana da ƙarfi, ƙarfe ne aka narkar aka yi ta. Duk fitinar Yajuju da Majuju kuma ba za su iya karya wannan katanga ko su tsallaka ta ba. Shine Allah ya ce fa masta'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqaba. Sun kasa tsallaka katangar, sun kasa huda katangar su yi mata rami. Fa masta'u an yazharuhu, ba su samu ikon su yi mai ba, su ƙetare, shine an yazharuhu. Wa mastata'u lahu naqaba, kuma ba su samu daman su me su huda wannan ainihin wato katanga ba. Ga sunan ku ɗauka a ƙwaƙwalwarku kamar yanzu ga suna ta ƙoƙarin ya za su yi su ɓalle su zo su shigo. Sai Zulƙarnaini ya tsaya a wannan aiki da ya tsaya ya kalli wannan aiki, sai ya yi wa Allah godiya, ya ce ka Allah, na gode maka wannan ni'ima da kai min. Ya ce ya Allah, ban isa ba inda ba dan kai ba. To wannan shine malamai suke cewa dukkan mutumin da yake mai gaskiya a imaninsa, sai Allah ya bashi nasara da ɗaukaka akan wani abu, to koma yake yana yi wa Allah godiya, baya nuna cewa mun isa. Dan ka ci zaɓe, dan ka ci zaɓe, kar ka ɗauka yawon kamfen ɗinka ne yasa ka ci zaɓe. Dan ka ci zaɓe, kar ka ɗauka ‘yan abubuwan da ka raba mutane shi yasa ka ci zaɓe. Allah ne ya zaɓe ka, ya sa mutane suka zaɓe ka. To kar ka ce kuna da ƙarfi ko kuke da jama'a. A'a, a'a, a'a. Ka yi wa Allah godiya, ka nuna Allah shi ya yi maka wannan, ba ƙarfinka ba ne, ba wayanka ba ne ba. Shi sa ya ce, hadha rahmatun min rabbi. Na mana.
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Ba a san alfahari. Duk wanda ka ga yana alfahari a duniya ka tausaya masa.
Ko mai mulki yake, ko mai sarauta yake, ko mai dukiya ne, in dai kaga mutum yana alfahari, to wallahi kareyarsa ta zo. Kawai ka rubuta ka ce wannan mutumin ƙarshensa ya zo. Ko da mutane ba su yadda ba, ka tsaya akan ra'ayinka, wallahi ƙarshensa ya zo. Kai, bari in gaya ma, wallahi ko malami ne mai addini ya kuskura shaidan ya rinjaye shi ya yi alfahari, to ƙarshensa ya zo. Wannan duniyar Allahumma sallim, Allahumma sallim ake. Ko Allah ya maka wata ni'ima, ka yi wa Allah godiya, ka ce alhamdulillah, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka daɗa tallafa mana, Allah ka daɗa taimakon mu. A ai ranka ya daɗe, kun yi kaza, ce a'a, ka bari, Allah ne ya mana, wallahi ba ƙarfin mu ba ne, ba dabaran mu ba. To mai hankali kenan. Ka duba bayan wannan abin da yi da ke mai aƙida ne Zulƙarnaini ne, sai ce tam hadha rahmatun min rabbi, wannan rahama ce daga ubangijina. Ma'ana hadha alladhi fa'altuhu min bina'i saddi wa ghairihi, gina wannan katanga da wannan sa da na yi, kai ai wannan wani abu ne da yake nuna jin ƙayin ubangijina a gare ni. Amma fa idza jaa wa'du rabbi, idan alƙawarin ubangijina yayi ya zo, lokacin da Allah ya shirya na ƙarewar wannan duniya ko kuma na ƙarewar wannan katanga, dan dole ta yi expire, ko da ta ƙarfe ce, ƙarfe ma in ya daɗe ba yakan samu rauni ba. To fa idza jaa wa'du rabbi, idan alƙawarin ubangiji na na ƙarasar da wannan duniya ko kuma wannan katanga ya zo, kuma wannan alƙawarin shine na fitowar Ya'juj da Ma'juj, ja'alahu dakka'a, Allah zai mai da wannan katanga ta zaman rididdigaggiya, shine dakka, a rididdigar da ita, madkuka, ta zama ta yi flat da ƙasa, shine dakka. Shi yasa ake cewa naqatun dakka'a, taguwar da bata da tozon wuya sai a ce naqatun dakka'a. Me yasa? Dan ta yi flat. Wannan sai in ce masatun dakka'a, tebur wanda yake is flat shine dakka'a. Fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan ko dakka'a wa kana wa'du rabbi haqqa. Allah sai ya mai da katangan nan kamar babu ita, ta yi flat a bayan ƙasa, kawai sai Yajuju da Majuju sai su tsallako. Wannan yana nuna mana duk abin da ka sani na duniya akan kalla yana da iyaka, yana da lokaci. Komai. Wannan kofin kun gan shi bai da numfashi, bai da rai. Da za mu yi ta yin amfani da shi, akwai shekarun da in an zo ana ɗaga shi wannan ɗin zai ɓalle, ba wai karya shi aka yi ba. Haka kawai za ga wannan robar tana ɓantarewa ita da kanta, saboda me? Lokacin ta yayi. Wannan abun za ga ya lalace, ko dai ya fashe ko ya koke, saboda tsabar shekaru da daɗewa. Ko akwai wani wanda ya isa ya ce wannan kofin har abada a haka zai zauna? Hular da ka siya sabuwa kana sa ta, kana jin daɗin ta, kana sawa, kana ji, kana sawa. Wata ranar an kai wanki an dawo sai ga ta fara cirewa ta wani guri. Lokacin ta ne yayi, ta gaji ne, an sa an wanke, an sa an buga, an sa an wanke, an sa an goge, lokacin ta ne. Rigar da kake sawa kana son ta, kana jin daɗin ta, wata rana kana sa ta da kayi ruku'i sai ka ji fas ta fashe, lokacin ta ne yayi. Motar da kake hawa duk yanda kake son ta, can gurin ya lalace, can gurin ya koɗe, can gurin kai mai kwaskwarima, can gurin an walde, can gurin an yi kaza. Dole wata ran ka ga ta gaji. To haka kai ma da Allah ya yi ka yau, kana yaro ɗan ƙarami, kana jariri, kana sheɗancin da ka ga dama, ka yi ta kuka lokacin da ka ga dama. Kai kawai don tsabar shagwaba, sayin ɗin kana buƙatar taimako shine kai kuka. Haka duk muka yi ta yi. Ko meye kawai kake so kuka ne. Allah kuma ya sanya wa iyayen basirar da suke iya ganewa. Wannan kukan da yake yi nono yake so ya sha, wannan kukan da yake yi ruwa yake so ya sha, wannan kukan da yake yi gaskiya cikinsa ne yake ciwo, wannan kukan da yake yi ciwon kunne yake yi.
Wallahi duk mata suna ganewa malam. Amma duk da haka wannan jaririn zai zo, zai zo, zai zo, yana girma, yana girma. Wata nan kana gani sai ga kana ta tsawo, sai ga kana da ƙanne. Shekarunka ne suke tafiya, kana ta yin ƙanne, ƙannenka suna tahowa, kana ƙara gaba, kana ƙara gaba, kana rage kwanakinka ne. Kana tafiya kana gajiya, kana tafiya kana gajiya, kana tafiya kana gajiya, har zuwa ajalin da Allah ya ajiye maka. Kaf sai ka ji an ce Allah ya turo mala'iku su ɗauke ka dan shekarun da aka ajiye maka sun ƙare. Ba ruwan Allah ka yi aure ba ka yi aure ba, ka gina gida ba ka gina gida ba, ka ci kujera ko ba ka ci kujera ba, ka yi gona ko ba ka yi gona ba, ka yi mai ko ba ruwan Allah da wannan lokacin ka in yi shi kenan. Duk abin da ka sani yana da lokaci. Yanzu ina Zulƙarnaini, ina yake? Yana ta ƙoƙarin ya taimaki mutanensa akan wata al'ummar da gashi har yanzu ma bata fito ba. Yanzu wannan shekara dubu nawa aka yi wannan labarin? Ya yi katangar. Ina mutanen da ma ya ce suka ce ya taimaka musu kada Yajuju da Majuju kama su? Ba sa nan. Amma ni yanzu ni da kai yau gashi nan mun miƙe waya, mun miƙe ƙafa, mun saki jiki muna rayuwar mu. Waye ma yake tunanin Yajuju da Majuju? Kuɗi kawai, na za a samu kuɗi, a ji daɗi, a hau mota mai tsada, a gina gida mai kyau, a yi abun da shi ne kawai dame mu. Wannan duniyar ita ce A and Z ɗin mu. Allah ka kiyaye. Fa idza jaa wa'du rabbi, ya ce ja'alahu dakka'a wa kana wa'du rabbi haqqan. Yace alƙawarin Ubangiji na, kullu ma wa'ada Allahu bihi tabaraka wa ta'ala ibadahu min thawabin wa iqabin haqqan. Duk abin da Allah ya alƙawari na lokaci ko na lada ko na uquba ko na azaba, wallahi gaskiya ne. La yatakhallafu wa la yatabaddalu. Alƙawarin Allah baya sabawa, baya canjawa. Wa'ada Allah la yukhlifu Allahu wa'ada walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Alƙawarin Allah ne, Allah baya saba alƙawarinsa, kuma da yawa daga cikin mutane ba su san haka ba. So ya koyan uwana, wannan kaɗai yana nuna mana faruwar tashi alƙiyama. Wannan magana da Zulƙarnaini yana tabbatar mana akwai wa'adi, akwai tashi alƙiyama. Dole za mu mutu, dole za a tashe mu, dole za a yi mana hisabi, dole za a yi mana lissafi. So insha Allah sati mai zuwa za mu shiga wata, sai Allah ya daɗa koro mana kissar Zulƙarnain ɗin da za a tunatar da mu a cikin kissar Zulƙarnain ne, amma bayanin tashin kiyama ne. Wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'din wa nufikha fi suri fajama'nahum jam'a wa aradna jahannama yawma idhin lil kafirina arada. Kaji wa nufikha fi suri, kaji jahannama ko? To duk a cikin kissar Zulƙarnain ne. Allah ka samu cika da imani, ka sa aljanna ce makomar mu. Ya Allah, idan za ka ɗauki ranmu, ka ɗauki ranmu muna musulmi masu imani. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka samu yan aljanna ne. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.